Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Ayyukan Hajji. Kuma wannan shiri ne da muke kawo hukunce-hukunce na aikin hajji a taƙaice. A cikin shirin da ya gabata da waɗanda suka gabace shi, muna bayani ne akan cewa aikin hajji yana da wasu sharuɗa waɗanda ake ce musu sharuɗan wajabcin hajji. Waɗannan sharuɗa na wajabcin hajji shine cewa idan ba su samu ba, to yanzu mutum hajji bai zama wajibi a kansa ba. Idan kuma mutum ya je aikin hajjin a haka, zai zama wannan aikin hajjin da ya fa bai wadatar da shi ba. In ya sami iko, sai ya sake yin aikin hajji na musulunci. Mun ɗauko magana cewa akwai sharaɗi na farko albuluk, balaga da hankali da kuma iko. Akan iko muke magana, wanda shi ma muka ce iko ɗinnan abu ne guda huɗu, mun tattauna a kansu. Sannan muka ce abu na farko shine iko na dukiya. Wannan iko na dukiya din shi ma abubuwa ne waɗanda suke kamar guda huɗu, cewa mutum ya zamanto yana da guziri da yadda zai je aikin hajji ya da kuma abin hawa da abin da zai bar wa iyalinsa da kuma bukatunsa na yau da kullum, da kuma ya zamanto cewa ya je ya dawo ya tarar da sana'ar da yake yi bata salwanta ba. Waɗannan mun yi bayani a kansu a shirin da ya gabata, amma ana abin da za mu ɗora a kan nan shine akwai wata mas'ala ita ma da tana da muhimmanci a cikin wannan al'amari, mu kalle ta. Shine tun da an ce mutumin da ya zamanto ba shi da iko, ba shi da ikon da zai je aikin hajji, ma'ana ba shi da dukiyar da zai je aikin hajji, yanzu aikin hajji bai zama wajibi a kansa ba. To wani togaciya muke so mu yi. Akwai wata mas'ala da ake ce mata alhajjul bazli. Me ake nufi da alhajjul bazli? Shine yanzu kai akan kanka ba ka da ikon da za ka je kai aikin hajji, amma sai aka samu wani ya zo ya kama abin da Bahaushe yake cewa an biya maka kujera aikin hajji. Yanzu tambaya, duk lokacin da aka zo aka ce an biya maka kujerar aikin hajji, wajibi ne ka karɓa ka je ka yi aikin hajjin ko kuwa ba wajibi ba ne? Amsa a nan ita ce dole ne mu kalli abin a bisa yadda fuqaha'u suka tattauna akan wannan mas'ala din. Bayani na farko shine cewa ta'arifi na shi wannan alhajjul badli. Alhajjul badli shine cewa wani ya zo ya biya maka kuɗin aikin hajji, ya zo ya ce ka zo ka yi aikin hajji, zan biya maka duk abin da ake buƙata, kama daga siyan tiket, kama daga dukkan guzurin da abin da za ka ci ka je ka dawo, da abin da za ka sha har zuwa da dawowa, da duk abin da ake buƙata a bisa al'ada ga wanda ya tafi aikin hajji, na ɗau nauyin wannan. To a nan fatawa ta Sayyid Ƙa'id ya ce duk mutumin da aka yi wa haka, aka zo aka ce masa ka zo ka tafi aikin hajji an biya maka komai, to a nan ya ce wajibi ne sai ka karɓa. Ba za ka ce a'a, ni ba zan zo in tafi in karɓi aikin hajjin nan ba, ni na fi so kawai sai na samu kuɗi na da kaina na tafi aikin hajjin nan. A nan abin da fatawar Sayyid Ƙa'id take cewa shine in aka zo aka biya maka wannan aikin hajji, to wannan aikin hajji shine ake ce masa alhajjul badhli, wajibi ne ka karɓa ka je ka yi. Duk da cewa akwai wata mas'alar daban a cikin nan. Bari wannan mas'ala ta farko da muka faɗa, an biya maka yanda za ka yi aikin hajji, dole ka karɓa. In ka karɓa ka zama mai iko, shi kenan wajibi ka tafi aikin hajji. Wani lokacin kuma mutum zai zo ya baka kuɗi hadiya, ya ce wannan kuɗi ne na baka. Idan ka karɓi wannan kuɗi, bai sharaɗanta maka cewa ka je aikin hajji da shi ba ko kakka je aikin hajji. Amma wannan kuɗin da ya baka, da za ka karɓa, to da ya ishe ka duk abin da ake buƙata na sharuɗan aikin hajji ta fuskar dukiya ka cika su. To a nan wajibi ne ka karɓi kuɗin? A malamai suka ce a'a, ba wajibi ba ne. Ai wannan kuɗin da ya baka sunansa hiba. Ita kuma hiba, dan mutum ya zo ya baka hiba ko ya maka hadiyar wani abu, ai ba wajibi ne ka karɓa ba, za ka iya ƙin karɓa. Musamman idan kana ganin wannan kyautar da aka yi maka watakila ana so a zubar ma da mutunci ne, wataƙila ana so a yi ma shigo-shigo ba zurfi, wataƙila ana son a nuna ka a matsayin makwaɗaici, wataƙila ana son a samu wata hanya da za a yi sai ɗara a kanka, wataƙila ana so a ɓata maka suna, ko kuma hakan nan kai ne a kan kanka ba ka son ka karɓi ta wannan kyauta da aka baka. Kana da iko ka ƙi karɓa, domin ita hiba aqdu ce, wato wata mu'amala ce wata tsarafai ne, a baka ka karɓa, in baka karɓa ba shikenan. To idan wannan kuɗi ne aka baka cewa gashi an baka shi kyauta, amma da ka karɓi wannan kuɗin fa da zai ishe ka kai aikin hajji, to tun farko kana da ikon ka karɓa ko ka karɓa. Idan baka karɓa ba to shikenan, kana nan baka da ikon aikin hajji. Amma idan ka karɓa kuma yanzu abin da ka karɓa fa ya baka dama ka sami ikon yin aikin hajji, to a nan yanzu wajibi ne ka je kai aikin hajji. Kun ga wannan ɓangare na biyu kenan. Wannan magana ta farko da muka faɗa, mutum ya zo ya ce na biya maka aikin hajji, aka ce wajibi ka karɓa. Amma wajibi ka karɓa ɗin nan shine za mu ga cewa wasu daga cikin malamai maraji'u abin da suke faɗa cewa idan karɓar wannan biya maka aikin hajjin da aka yi zai zama ya janyo an keta maka alfarma, ko kuma ya zamanto cewa an ɓata maka suna, ko kuma ya zamanto cewa an samu ƙasƙanci gare ka, an wulaƙanta ka, to a nan suka ce bai halatta, a nan za ka iya ƙin karɓa. Saboda me? Bai zama wajibi ka karɓa ba. Saboda menene? Daman da aka zo aka baka kujeran nan ana son a wulaƙanta ka ne, ana son a nuna kai mai kwaɗayi ne, ana so a nuna a ƙasƙanta ka, ana so a nuna kai baka da shi. To idan a bisa mawqa'iyya ɗinka da irin yanayinka a rayuwa da irin matsayinka na rayuwa, wannan wulaƙanci da irin wannan tozartawa bai kamace ka ba, to a nan bai zama maka wajibi ka karɓi wannan biya maka aikin hajjin da aka yi ba. Wannan shine abin da da dama daga cikin maraji'u suka yi ishara gare shi. Sannan abin da yake mas'ala ta gaba akan shi wannan ainihin hajji alhajjul badri shine a biya wa mutum aikin hajji, shine suna cewa idan ya zamanto cewa mutum ya zo ya baka kuɗin nan, daman ɗayan uku ne, ko dai mutum ya zo ya ce maka na ɗauki nauyin aikin hajjinka gaba ɗaya, ɗaya kenan, ko kuma ya ce na ɗauki nauyin wani ɓangare na aikin hajjin nan zan baka ka je kai kuma daman kana da wani ɓangare da in aka haɗa ya cika maka. Abu na uku kuma mutum ya zo ya baka kuɗi ya ce wannan kuɗin gashi, to wannan ba da kuɗin shine shi ma yake kaso biyu, cewa ko dai ya baka mutlaƙan ya ce gashi nan na baka kyauta, to a nan shi ne hiba, in ka ga dama ka karɓa, in ka ga dama ka karɓa. Amma a waccan sura ta farko da ta biyu, to wannan wajibi ne ka karɓa a bisa fatawo wasu marajo ɗin, mutuƙar ba zai janyo maka ƙasƙanci da wulaƙanci ba. Idan kuma mutum ya zo ya baka kuɗi da sharaɗin cewa na baka wannan kuɗi zai ishi aikin hajji, ka karɓa ka je ka yi aikin hajji, to wannan ya zama irin hukuncin wancan na farko ne, domin ba kyautar kuɗi ya baka ba, ya baka kuɗi ne don ka je ka yi aikin hajji, to shi ma ya zama hukuncinsa ɗaya da wancan, sai ka karɓa. Amma kamar yadda wasu maraji ɗin suke faɗa, idan hakan ba zai janyo hatkul hurmati ba, wato ba zai janyo keta alfarman mutum ba, ko a ƙasƙanta shi ko a wulaƙanta shi, ko dai wata makida da makirci ne ake so a yi masa saboda wannan biya masa aikin hajjin da aka yi. To a nan akwai wasu hukunce-hukunce. Daga cikin hukunce-hukuncen da muka faɗa na iko, wanda ya sami ikon hajji dole ne ya zamanto yana da ainihin abin da zai bar wa iyalinsa tun daga lokacin da zai fita gida ya tafi aikin hajji har ya je ya dawo, ya zama yana da wadatar da zai bar wa iyalinsa, domin ba zai bar iyalinsa a cikin halin kaka na kayi da talauci ba. Aka ce wannan sharaɗin sharaɗi ne na idan mutum shine ya sami ikon yin aikin hajji.
Amma ba shi da abin da zai bar wa iyalinsa. Don haka rashin abin da zai bar wa iyalinsa yanzu ya zama ba shi da ikon hajji kenan. Amma idan alhajjul bazili ne, yanzu wani ne ya biya maka aikin hajji, shin an sharuɗanta cewa idan wani ya biya maka aikin hajji wajibi ne ko da ka karɓi wannan biya maka ɗin da aka yi, wajibi ne sai ya zamanto kana da abin da za ka bar wa iyalinka har ka je ka dawo ko babu? A nan shine wasu daga cikin maraji'u abin da suke faɗa shine cewa fa ba sharaɗi ba ne. Wato kenan ko da ba ka da abincin da za ka bar wa iyalinka, idan wani ya zo ya biya maka, to shi kenan za ka iya karɓa. In kuma ka je kai aikin hajjin nan menene, to shi kenan ya wadatar maka a matsayin hajji na musulunci. A nan fatawar wasu daga cikin maraji'u kenan. Na'am. Amma ko da yake akwai maraji'u ɗin da suka faɗa cewa idan ya zamanto cewa daga lokacin da aka biya maka ɗin nan ka karɓa ka tafi aikin hajjin nan ka je, to in ka bar iyalinka wa zai ci da su, wa zai sha da su, wa zai ba su abincin da za su ci? To shine wasu daga maraji'u a nan suke cewa to in dai akwai wannan yanayi na za ka bar su ba su da wanda zai musu, to a nan ba wajibi ba ne ka karɓa ka tafi, dole sai ka tsaya ka kula da iyalinka. Wannan kenan. Sannan mas'ala ta gaba cewa a cikin wancan istida'a da muka faɗa cewa mutum dole ne a samu arruju'u bil kifaya, mutum zai dawo daga aikin hajji, wato mutum ya samu abin da zai tafi aikin hajjin nan kuma ya je ya dawo. Idan ya je ya dawo gida, lokacin da zai dawo gida zai zama yana da sana'arsa ba ta lalace ba, aikinsa bai rushe ba a waccan istida'a ɗin da aka faɗa. Yanzu tambayar shine mutumin da aka biya masa aikin hajji shi ma a nan dole sai idan zai dawo ya tarar da aikinsa ba tare da ya rasa aikinsa ba? To a nan shine suka ce ba sharadi ba ne, domin wani ne ya biya maka. Wato abin da muke so mu ce shine hukunci ne guda biyu. Lokacin da kai ne ka sami istida'a, hukuncinsa shine sai idan ka dawo ba za ka rasa aikinka ba ko wani abu, sana'ar da kake da ita ko wani abu. Ɗaya kenan wannan. Ko kuma a'a, wannan kuɗin da ka samu da za ka yi amfani da shi wajen sana'a, ka samo wa kanka jari ko ka samo wa kanka aikin yi, da shi kenan sai ka je aikin hajji ka dawo aikin yana nan. Amma in ya zama na in za ka biya kuɗin ka je ka yi aikin hajji, kuma in ka dawo babu sana'a, babu yanda za ka yi, suka ce a yanzu kai ba ka da iko, abin da yake muhimmi ka je ka yi sana'a ka da wannan kuɗin. To a nan shi ne shi kuma wannan aka ce wanda biya masa aikin hajji daman aka yi, to shi ba a sharɗanta masa wannan sharaɗi ba. Sai suka ce amma sai dai da idan cewa a'a daman yana da wani abu ne na aikin hajjin, sai aka zo aka kammala masa. Da aka kammala masa, to a nan tun da kammala masa aka yi, to wajibi ne ya zama idan ya dawo zai zo yana da sana'arsa. Amma inda kuɗin ne gaba ɗaya aka bashi, to wannan ba a sanya wannan sharaɗi na ya dawo ya tarar da sana'arsa ba. Ko kuma ya zamanto cewa idan ya tafi aikin hajjin nan zai zama yana cikin tsanani, bayan ya dawo gida zai zama cikin tsanani da wahala, aikin nasa kafin ya raya shi, kafin ya rene shi ya dawo za a samu matsala. A nan ma aka ce to shi kenan yanzu ba wajibi ne ya karɓi wannan bazil ɗin ba, kuma bai zama mustatsi ba, domin ba shi da iko na yin aikin hajji. Idan mutum aka biya masa aikin hajji kuma tambaya shine cewa hajju tamattu daman mun gani duk mahajjaci zai yi hadaya, zai yi yanka. Wannan yanka ɗin akan wa yake? Kai da aka biya maka kai ne zaka sayi hadaya na abin yanka, ko wanda ya biya maka ne zai saya maka abin hadaya? Amsa ita ce wanda ya biya maka aikin hajjin nan shine zai maka abin hadaya. Mas'ala ta gaba kuma mun sani akwai abubuwan da mutum da lokacin da yake aikin hajji zai zama kafara ta same shi. To idan mutum kafara ta same shi a lokacin aikin hajji ɗin nan da aka biya masa, tana kanwa? A nan sai aka ce to kafarar tana kansa.
Idan ya zamanto cewa ya je ya aikata wani abu da zai janyo masa kafara, to wannan kafarar tana kansa. Ko da yake a nan akwai wata mas'ala da aka yi saɓani cewa wannan abin da ya yi a bisa jahilci ya yi ko a bisa itsirar buƙatuwa ne, dole ne sai ya aikata wannan abin. Wannan shi ma akwai bayani da aka yi, wala Allah a cikin shiri na gaba mun yi ishara a kansa. Saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.